Allahu akramakallahu, akwai masu tambaya akan harkar aure. To akwai wanda ke tambaya akan ya labarin auren Maimuna da Abubakar.
Alhamdulillah. Shi dai kawai wannan aure na Abubakar da Maimuna za mu kira shi da auren 'yan kasuwa.
Na'am.
Eh, in dai Abubakar yana so ya samu dukiya mai yawa, kamar yana buga kuɗi. Dukiya, to ya auri mace mai suna Maimuna ya dinga juya kuɗi.
Na'am.
Ko hajiyan da take neman dukiyanta ya haɓaka, to ta auri namiji mai suna Abubakar in dai sunanta Maimuna ne.
Na'am.
Inda ai akwai matan da suke haka su nemi namiji na kirki su aura.
Gaskiya ne.
Eh, ma'ana dai aure ne wanda muke kiransa da injin buga kuɗi.
Na'am.
A auren gidan biyun ma shi ne mafi kyan, saboda auren gidan biyun kala uku ne.
Na'am.
Eh, akwai mare buɗe sosai, akwai na rufin asiri, akwai kuma na manyan kuɗi.
Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillah. To akramakallahu, yanzu ga masu turo tafin hannu, ga wani tafin hannu da aka turo akramakallahu, don haka ana da buƙatar ajiya ainihin ƙaddara za ta kasance nan wannan tafin hannu.
To, shi dai mai wannan hannu kai tsaye an jefe shi gaskiya.
Subhanallah.
Domin yanzu haka abokan hulɗarsa da sun guje shi sun ja baya.
Na'am.
Amma ga su nan za su dawo ba da jimawa ba.
Na'am.
Kuma ya damu akan wasu alƙawarka.
Na'am.
Eh, amma alƙawarkan Allah da za a cika masa su.
Na'am.
Da za a cika masa wa'innan alƙawarka da yardan Allah. Sannan kuma akwai alkhairi da zai samu a wannan shekara.
Na'am.
Amma yanzu dai babban matsalansa lalacewan harkokin.
Subhanallah.
Ciwon jiki, ƙafa, kafaɗa, wuya duk sai ta fama da shi.
Subhanallah.
Kuma ana nan ana bincikensa ya kula in ya san yana wani abu ba daidai ba, to ana bincikensa ta hanyar hukuma.
Na'am.
Sai ya ƙoƙarin gyarawa.
To Allah ya sa mu dace. Akramakallahu, a ɓangare na ilimi da ake bayarwa, ɓangaren tarayya ga iyali, to ya al'amuran za mu shiga wannan bayanin yanzu kuma.
Na'am. To alhamdulillah, shi wannan bayani da muka ɗauko, kamar yadda muka faɗa hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazantar da Sayyidina Ali.
Na'am.
A baki ɗaya bayanai ne masu yawa aka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo su da yadda za a yi jima'i da iyali don samun zuriya masu albarka.
Na'am.
Saboda kamar yadda muka faɗa da yawa wasu ɗabi'un da yara ke ɗaukowa ta ɓangaren jima'in iyayensu ne, ko wasu masifun na rayuwa da yara ke riska, ko wasu matsaloli ko wasu lalurori.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Saboda haka shi yasa muka ce to yana da kyau a wato mu yana da kyau mu nusar da jama'a.
Na'am.
Yawwa, wasu sun sani wasu kuma ba su sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya yi mafarki ya fitar da maniyyi, bayan ya yi mafarki ya yi inzali ya fitar da maniyyi, sai kuma ya kusanci iyalinsa ba tare da ya yi wanka ba.
Na'am.
Eh, a ji da kyau, mutum ne ya mafarki, da ya mafarki sai ya tashi cikin janaba.
Na'am.
Yawwa, sai ya je a haka ba tare da ya yi wankan tsarki ba ya je ya kusanci iyalinsa, to lallai yaron zai zama mahaukaci.
Inna lillahi.
Idan an samu ciki a wannan yanayi.
Na'am.
Yaron na iya zamowa mahaukaci sai ka rasa dalili.
Gaskiya ne.
Wannan shine dalilin.
Na'am.
Insha Allahu sai a saurare mu a na gaba.
Na'am.
Kuma muna jaddadawa ba a kusantan iyali sai da alwala in ana neman albarkan 'ya'ya.
Na'am.
Da kuma 'ya'ya su zo cikin albarka da ɗaukaka da kuma tsari.
Na'am.
Insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah. Da akramakallahu, akwai bayani da ake akan ilimin haifar jarirai.
Na'am.
To da haka mutane suna da buƙatar su ji a yadda ci gaban abin zai kasance.
Alhamdulillah, shi ma wannan fanni a baya mun tsaya a bayanin jaririn da aka haifa a lokacin ɓullowar rana.
Na'am.
Ya har muka yi bayanin cewa shi yana da wuyan samun ɗaukaka, sun fi shan wahalar rayuwa.
Gaskiya ne.
Sai ka zata an jefe su saboda masifun rayuwa ko babu. Amma mun faɗi mafita. Idan mutum na da wannan ƙaddaran ko kuma ya ga abubuwa na rayuwa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Na'am.
To ya tambaya iyayensa a wani lokuta a haife shi.
Na'am.
Idan ya kasance wannan lokacin ne, To akwai magunguna guda biyu zuwa uku. Na farko, in zai yi aure ya nemi aure sa'idi mai kyau wanda muke faɗa mu ba da suna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na biyu kuma ya yi zobe na burjinsa, yawwa, da tauraronsa da dai makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Na uku kuma sai ya ci gaba da yagewa da addu'a.
Na'am.
Eh, ko ya nemi sana'an kuma da ta dace da shi ko garin zama. In Allah ya yarda za a samu ɗauki a cikin wannan ɓangare.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma wanda aka haifa lokacin da hantsi wato yake tasowa.
Na'am.
Eh, wato wanda aka haife shi lokacin hantsi kawai.
Eh.
Eh, hantsi ne ga gidan kowa.
Na'am.
To a farkon rayuwarsa yana shan wahala.
Wucin Allah.
Eh, ai hantsi kaga ai ɓullowa take a hankali.
A hankali take tasowa.
To wannan kafin ya taso ɗin ya ɗaukaka a san shi sai ya wahala.
Allah sarki.
Eh, to amma kuma da zaran ya yi zuhuri ya bayyana, to ko ina za a san shi.
Shikenan kuma.
Eh, insha Allah. Shi kuma sakamakon wanda aka haifa da hantsi kenan.
Alhamdulillah. Na'am.
Eh, insha Allah shi ɗaukakansa tana zuwa ne a cikin bayan rayuwarsa ta fara nisa ko a cikin tsakiyar rayuwarsa.
Na'am.
Eh, amma a farkon rayuwa yana wahala.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya amince mana.
Amin.
To alhamdulillah, masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ainihin fassarar mafarki. Wanda idan ba ku manta ba, Malam Mubarak M Sani yakan gabatar da fassarar mafarki daban-daban. A yanzu muna kan fassarar mafarki, mafarkin amai, kusan kashi na uku da za mu shiga yau. Na haka sai ku ci gaba da bibiyan mu don jin ainihin a yadda malam zai ba mu ilimi akan fassarar mafarkin amai. A kuma muna ƙara maimaita muku, za ku iya ci gaba da turo tafin hannunku don ainihin gaya muku ƙaddararku da kuma inda za ku zauna don samun nutsuwa da kuma kasuwar da za ka yi da ainihin matar da za ka aura. A makarmakan lahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, a baya mun tsaya a bayanin fassarar mafarkin amai kashi na biyu. To yau za mu tashi a kashi na uku. Idan mutum wanda yake talaka ne, wanda yake bai da komai, sai ya yi aman jini mai yawa, to lallai yana nuna cewa zai yi kuɗi da yardan Allah.
Na'am. Alhamdulillah.
Idan kuma batun rashin haihuwa ne ya sa a gaba ko kuma wato shi wannan ko kuma neman haihuwa ya sa a gaba, to zai samu haihuwa.
Na'am. Na'am.
In kuma Allah ya so ya ba shi haihuwan da kuɗin duka.
Na'am.
Idan kuma tafiya ne mutum ya tafi, bayan ya yi tafiya sai ya ga wannan, to in Allah da zai dawo lafiya daga wannan tafiya.
Na'am.
Bayan mutum ya tafiya sai mafarkin shi yana aman jini a can mai yawa, lallai zai dawo lafiya.
Na'am. Na'am.
Yawwa, idan a cikin ƙwarya ko kwano mutum ya kai wannan amai, to lallai idan haihuwa ne, yaron da zai haifa wato zai tashi cikin ƙoshin lafiya da tarbiyya da kuma ɗaukaka.
Na'am. Alhamdulillah.
Yawwa, idan kuma a matafiyi ne ya ga ya yi wannan amai a cikin kwano ko tasa, to lallai daga wannan lokacin ba zai ƙara tafiya ba. Ta iya yiwuwa neman kuɗi ya je, daga lokacin ya samu kuɗin, ya daina yawan tafiye-tafiyen.
Allahu akbar. Eh.
Ko kuma wani al'amari na ɗaukaka ya zo masa wanda yake ba zai iya ci gaba da tafiye-tafiyen ba.
Allah sarki.
Yawwa, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Idan kuma aman jinin, wato mutum sai kai aman jini ya gan shi gashi kakkaura, wannan zuwan wata matsala ce, to mutum sai ya dage da dafa'i da kuma addu'a. Niyya Allah ya kiyaye.
Amin.
Yawwa, sannan wanda ya ga jini yana kwarara mai yawa, to shi ma kuɗi dukiya zai tara adadin wannan jini da ya gani. To sai a saurare mu a fassarar mafarkin kura.
Na'am.
Eh, ita ma za mu kawo bayanin ta insha Allah.
Allah ya amince mana.
Amin, amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji inda malam ya mana magana akan dangane da aman jini a yau. Sannan kuma ku saurare mu dangane da mafarkin kura. Muna ƙara maimaitawa dai a gin muna da ainihin bayani a wannan hanya, za ka iya tuntuɓar malam ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don karɓar magunguna wanda cututtukan da suka dame ku. Kamar misalin masu cutar ainihin cuta mai karya garkuwar jiki, basir da kuma sanyi, da ainihin wanda suke luwaɗi suna so su daina abin ya gagara, to ku yi malam magana, insha Allahu abin za a daina shi.
Sannan kuma muna ba da fom na haɗin aure, in ka cike za a duba jalabi da musharaka auren matar da za ka aura da ainihin matsalolin ku don haɗa muku aure. Kada ku manta wannan tasha mai albarka tana ƙara kawo muku ainihin shirye-shirye ingantattu. Abubakar Aran ma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.